أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin farin jini mujarrabun, maganin samun farin jini daga wajen jama'a, kuma mujarrabun wanda ba shi da wani wahala. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi amfani da wannan maganin farin jini, zaka sha mamaki, kuma zaka gode wa Allah yadda mutane za su dinga son ka. Kowa yana so ya yi mu'amala da kai, kowa yana son ka. Mace za ta iya yin wannan sirrin idan ya kasance irin matan nan da za a gansu ba su da farin jini ko daga wajen samari, za ki iya yin wannan sirrin. Insha Allah za ki samu farin jini sosai a cikin mutane. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika cikin taurari shine wato wace irin sana'a ne yafi dacewa ka yi, ko wani irin aiki ne yafi dacewa ka yi, kuma da abubuwan da ya kamata ka ringa yi, abun da taurarin ka yake so kenan, kuma da abun da taurarin ka baya so, don samun nasara a cikin kankanin lokaci ba tare da wani matsala ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin ka ce wai zaka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko a watan miladiya ko a watan hijiriya. Idan ka sani da wannan, zaka iya tuntuɓa mu. Amma inda baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne, kuma Allah shi kadai ne mafi sani game da al'amarin bayansa. Na'am, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawan su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun kanamfari. Ina fata kowa ya san kanamfari. In dai baka san kanamfari ba, ka gan foton kanamfari na. Insha Allah idan ka samu kanamfari, ana samu ƙwaya 16. Ƙwaya 16 ake samu, wato 16 pieces, amma cikakke wanda babu abun da ya gutsure daga jikinsa. Cikakken kanamfari, cikakken kanamfari wanda babu abun da ya gutsure daga jikinsa, ƙwaya 16 ake samowa. Idan ka samu, sai ka samu irin wato Eva water ƙaramin na, ba babban ba. Idan ka samu wannan roban nan, sai ka zuba wannan kanamfarin a ciki, sannan sai ka zuba ruwa ma a ciki, ka cika shi da ruwa. Idan ka cika shi da ruwa, sai ka ajiye shi sai ya yi kwana 3. Bayan kwana 3 za ka iya ganin wasu kanamfarin ya yi kasa, kuma za ka iya ganin wasu ba su yi kasa ba. Na'am, bayan kwana 3, sannan duk lokacin da ka gama wanka ko duk lokacin da kika gama wanka, sai ka ɗauko wannan ruwan, wannan kanamfarin da ruwan da aka zuba kanamfari a ciki, sannan sai ka wanke, ka dinga tsiyaye kaɗan a hannu, sai ka wanke fuskar ka ko ki wanke fuskar ki sau uku. Shikenan, haka zaka bar shi, ba goge shi da wani tawal ko wani hankaci, ba goge shi. Haka zaka bari wannan ruwan ya bushe, ya bushe a fuskarka. Ba goge shi da wani tsumma ko wani handkerchief ko wani tawal, ba goge shi. Kuma idan ka yi haka shikenan, in ya bushe za ka iya je inda za ka shafa mai, sai ka je ka shafa mai, sai ka tafi inda za ka. In Allah ya so yadda, za ka samu farin jini sosai. Kuma ga mata, idan za ku yi amfani da shi, baya idan kuka wanke fuskanku sau uku, shikenan, sai ki bari ya bushe. Idan ya bushe a fuskar, za ki iya yin kwalliyan da za ki yi. Ina fata an gane. Insha Allah za a sha mamaki. Wannan farin jini ne mujarrabin, Abin da muka jarraba muka tabbata da shi ne. Allah ban ya samu dace. Na'am, ana muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abu da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section namu ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara a cikin harkokinmu, kuma ya sa mana farin jini a cikin al'umma dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.